Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mijin Farar Mace, wallafar Maman Boy. Wayar Aisha ce ta soma ƙara alamun shigowar saƙo. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe ta dan ta san ko wane ne ya turo saƙon, dan tun da su take dakon ganin saƙonsa. A wayance ta gama karantawa ba tare ta bari Mujib ya lura da abin da take yi ba. Sai dai har wa yau murmushi take yi. Baki ɗaya ta tattara breakfast ɗin ta ajiye, hankalinta ya ɗauku ga saƙon da take son ta mayar. Tunda ta zauna a wurin, ta ƙasan ido Mujib ke kallon Aisha, musamman yadda ya ga fara a fuskar ta sosai. Tashi yayi tare da duban agogon hannunsa. Ya ɗauki jakarsa ya fice ya bar falon, bai bi ta kan kowa ba. Hakan yasa ita ma Zuwaira ta tashi a hasale, dan a tunaninta Mujib zai tanka mata, sai ta ga ko kallon inuwar ta bai yi ba. Hakan ba ƙaramin bata mata rai yayi ba. Lallai duk yanda ma take tunaninsa ya wuce haka. Tsaki ta ja ta wuce ɓangaren ta. Aisha kawai ta rage a dining table ɗin, kallo ta bi Zuwaira da shi wacce ke fama da ciki wanda ya fara tsufa. Tabbas akwai wani abu da ya shiga tsakanin ya Mujib da Zuwaira. Sai dai ko kusa bai taɓa tunanin sanda suke wa junansu zai sa su tattara su watsar da junan nasu ba. Gashi sabbin halin da take gani a wurin Mujib musamman a yau sun yi matuƙar bata mamaki, tamkar ba shi ba. Ta bai baki Aisha ta yi tare da miƙewa ta fara tattara kayan da suka bata. Tunda Zuwaira ta shiga ɓangaren da take kai komo, ta fara gajiya da halin ko in kulan da Mujib yake yi mata. Bai taɓa kawo ranta zai iya watsar da ita a lokaci ɗaya ba. Sai dai yanzu ta lura Mujib mutum ne da idan ya baiwa abu baya zai yi wuya ya sake waiwayarsa. Zama ta yi a bedside tana ta girgiza kafa tare da cika tana batsewa tamkar wacce aka baɗa wa yeast. A office Mujib bai iya aiwatar da komai ba, ƙarshe ma ya hana kowa ya gan shi. Shi kansa sai ya ji ya zaɓi zaman kaɗaicin kamar yadda ya san yana damuwa a zuciyarsa. Don haka bai shirya ganin kowane irin bako a yau ba, har waɗanda yake da appointment da su kuwa yasa aka yi kansilin ganin kowa. Ya yi nisa a cikin damuwarsa, har yanzu bai yi katari da wani amfani da ya tsinta a aurensa da Zuwaira ba. Dama haka auren mace mai kyau yake, koko ita Zuwairan ce kawai ta kasance a haka? A halin yanzu baya ji yana da bambanci da mara aure. Wannan shine tunanin da Mujib yake yi a duk lokacin da yake shi kaɗai. Tun ƙarfe 4 na yammaci ya baro ofis zuciyarsa a dagule. Cikin lokaci kankani Mujib ya samo wa Aisha gurbin karatun gaba da sakandare. Babbar university ce ta manyan 'ya'yan masu kuɗi a nan Abuja. Don tuni ta yi JAMB don ta samu maki mai yawa fiye ma da wanda ake buƙata. Kuɗi masu yawa Mujib ya kashe wajen yi mata registration, duk da ba wani kula Aisha yake yi ba, sai ya ji kawai yana so ya kyautata mata, bare kuma hakan ya zame masa dole tunda yanzu duka responsibilities ɗinta yanzu a kansa yake. Aiko a ranar Aisha ta yi farin ciki sosai, haka ta dinga kiran Ammi da sa Anti Maryam tana sanar da su. Driver ne yake kai Aisha makaranta a duk lokacin da suke da lecture. Ta mayar da hankalinta akan karatunta, ba ta saka wasa ko kaɗan. Nan da nan Aisha ta sauya, ta ƙara girma da wayewa, fatar jikinta ta kuma gogewa, ta yi fresh tamkar ba ita ba, don duk damuwar da ke a ranta yanzu ta fitar da ita. Ba ta taɓa tunanin za ta yi irin wannan rayuwar a gidan ya Mujib ba, duk da ta wani ɓangaren ta fuskanci ƙalubale da dama, amma tana samun farin ciki daga ɓoyayyen masoyinta wanda ya kore dukkan wata damuwar da ke a ranta. A cikin satin ne suka shirya tafiya Katsina gaida su Ammi sakamakon hutun da Mujib ya samu a wurin aiki. Hakan ya yi daidai da lokacin da su Aisha su ma suka samu hutu. Tsaraba kam Aisha sai da ta yi wasu Ammi sosai, har sai da Mujib ya saka ta rage wasu kayan, don a ganin sa siyayyar har da tashar me ta yi. Zuwaira kam ta ɗan sako, don yanzu ta ɗan fara kula shi, duk da shi ɗin har yanzu share ta yake yi. Ƙarfe 2:30 na rana jirgin su ya tashi sai Katsinan duk ɗakin kara. Bayan sun sauka a airport ne driver Mujib ya iso airport ɗin. Nan fa Zuwaira ta kafe akan ita dai ba za ta wuce ko ina ba sai wurin mamanta, duk da ta yi hakan ne kawai don ta musguna wa Mujib ɗin. Daga kafaɗa ya yi cikin rashin kulawa ya ce izo ke, dan shi baya tunanin akwai wani muhimmin abu da Zuwaira ɗin za ta tsinana masa, ita da babu duk ɗaya. Sai aka sauke ta a unguwar tasu, ko kallon inda take Mujib bai yi ba kafin su ja mota su nufi gida. Sosai Ammi ta ji daɗin ganin su Mujib ɗin, abinci kala-kala aka shirya musu. Aisha kam tana makale da Ammi, ita ma Ammi ta yi mamakin yadda Aishar ta ta sauya, ta ƙare mata girma da kyau ga kuma wayewa. Magana kaɗan za ta yi sai ta jefo turanci a ciki. Suna zaune a dining suna cin abinci, amma ta lura da yadda Mujib ya sauya a lokaci ɗaya, ya yi baƙi, ya yi ‘'yan rama, gashi san baya walwala, duk da ba za ka gane asalin walwalarsa a da ba, saboda ko da yaushe fuskarsa a haɗe take. Sai dai ɗa da uwa sai Allah, tun daga kallon.
Da Ammi ta yi ta fahimci yana cikin damuwa. Sai bayan da suka kammala ne Ammi take tambayar sa Zuwaira. Anan ya faɗa mata ta kafe ne akan sai ta je gidansu, ba za ta wuto nan ɗin ba. Murmushi Ammi ta yi duk da ta ji ciwon abin da Zuwaira ɗin ta yi. Ko babu komai ya kamata ta zo su gaisa a matsayinta na mahaifiyar mijinta. Ba abin mamaki ba ne dan dama ko can ba wani damuwa ta yi da zuwa gaishe da Ammi ɗin ba. Bayan sun kammala ne Ammi ta dubi Mujib ta ce, na san kana cikin damuwa kuma ba zai wuce tsakaninka da matarka ba. Menene yake faruwa? Sun koyar da kansa ƙasa yayi dan bala'in nauyin Ammi yake ji, musamman idan ya tuno yadda ya kafe akan auren Zuwaira da bata so. Zai ji nauyin sanarwa da Ammi matsalar da ke tsakaninsu. Sai dai a yanzu bai ji zai iya ɓoye wa Ammi komai ba. Bai ɓoye mata komai ɗin ba kuwa, ya sanar da ita da kuma zaman da suke yi, duk da bai yi mata baro-baro ba, amma ya yi mata bayani yadda za ta gane. Ya ɗora da faɗin, na yi shawarar ni ba zan je na taho da ita ba, ran da ta ga dama za ta iya dawowa da kanta. Girgiza kai Ammi ta yi ta ce, kada ka fara haka, kuma kada ka kuskura mahaifinka ya lura da wani abu game da zamantakewar, domin kuwa ranka ne zai ɓaci. Gobe idan Allah ya kai mu, ka je ka taho da matarka ku koma gidanku da kenan. Dama na saka an gyara shi, ka kula da matarka sosai da abin da take ɗauke da shi. Sannan ban yarda na ji wata matsala ya tado daga ɓangaren ka ba. Ka yi haƙuri kuma ka ci gaba da addu'a, ku koma gidanku kai da matarka kawai. Dago kansa yayi yana duban Ammi da idanunsa suka soma sauya kala. San bai ji ta ambaci sunan Aisha ba, ko ba da ita za su koma ba ne. Baya tunanin zai ga hasken gidan idan babu Aisha. Waye zai dinga yi masa girkin da ya saba ci a yanzu? Waye zai tsaftace masa muhallinsa? Ya ce, Ammi, Aisha fa? Ya tambaya yana duban Ammi. Babu inda za ta je, tana nan za ta huta ne. Ai ita ba jaka ba ce, ko baiwar ku ce a can ta yi muku bauta kuma a nan ma sai ta yi muku. To ba zai yiwu ba wallahi, tana tare da ni tunda ita matar taka bata san mutunci ba. Sai Mujib ya ji sam bai ji daɗin abin da Ammi ta faɗa ba. Dole ai su koma Abuja tare ko dan saboda karatunta. A nan gidan yayi ni har sai da Abba ya dawo suka gaisa kafin ya ja motarsa ya bar gidan. A ɓangaren Zuwaira kuwa, buɗe plate ɗin da mama ta ajiye ta yi a gabanta, jalof ɗin shinkafa ce ta gani. Ya tsina fuska Zuwaira ta yi tare da ture abincin ta ce, gaskiya ba zan iya cin wannan abincin ba. Wani irin zagi maman ta kundumo mata. Ta gyara zama a kujera yar tsugunno ta ce, yaushe rabon da ki aiko mana wani abu a gidan nan? Kina cikin hutu kin manta da ni. Dubi yanda kika sauya kika ƙara kyau. Ni kam kin bar ni da fara da mai da kari da ɗumaman tuwo. Don haka fiddo ki bani ina jira, don ko kwandala bana magani. Maman ta faɗa tare da miƙa wa Zuwaira ɗan hannunta tana jiran ta ji dumus. Tura baki Zuwaira ta yi cike da takaicin halin mama, ta buɗe jaka ta ce, wallahi mama kin cika rashin haƙuri, tunda na zo ai dole kin san zan baki. Ta faɗa tare da cillawa mama rafa ɗin 500 sabbi. Nan da nan mama ta hau washe baki, ta soma ƙirga kuɗin, ta ga ₦50,000 ne cas. Ta sauke kuɗinta a gefen zaninta tare da faɗin, kin biya. Ƙara duban Zuwairan ta yi ta ce, wai ina mijin naki ne, ko ke kaɗai ce kika shigo garin? Zuwaira ta ce, ya wuce gidan mahaifiyarsa, shine ma ya sauke ni a nan, ni kuma ba zan iya zuwa gidan wata can ba, ban zo na mai gidan ba. Zuwaira ta faɗa tana kallon mamar tata tare da zuge zip ɗin jakarta. Washe baki mama ta yi tare da gyara zaman ta ce, yanzu ba wannan ba, kwana nawa za ku yi a nan ɗin? Sati 2, Zuwaira ta faɗa a taƙaice tare da miƙewa ta shige ɗaki dan ta fara ƙosawa da tambayoyin mama, ga gajiya duk ya ishe ta. Ko da ta shiga ɗakin da ƙyar ta kwanta a saman gado tana ta cije leɓe sakamakon nauyin da cikinta yake yi mata. Limshe idanu ta yi, tabbas ta san tana matuƙar ƙaunar Mujib, amma bata ji za ta iya tanka masa ba matuƙar ba shine ya tanka mata ba. Don hakan tamkar ta zubar da ajinta ne a wurinsa, musamman da ta fahimci shi ma yana ji ta tasa isar. Wayarta ta ƙura wa idanu tamkar mai jiran ganin kiransa. Ta shafa cikinta, hatta abin da ke cikin haushinsa take ji. Rinsa idanu ta yi tare da cije leɓe sakamakon wani azababban ciwon da ta ji marar tana yi mata. Dama tun da cikin ya tsufa takan ji irin hakan. Sai da Zuwaira ta yi kwana 3 a gidansu san bata nemi Mujib ba, shi ma kuma bai neme ta ba. Sai da Ammi ta nuna masa bacin ranta sannan ya shirya ya je gidansu Zuwairar. A ƙofar gida ya yi fakin ɗin motarsa ba tare da ya fito daga motar ba, ya ciro wayarsa ya soma dailin lambar ta. Cike da farin cikin ganin kiransa ta ɗauka. Ita kanta ba za ta iya jure rashin Mujib a tattare da ita ba ta sani. Ina ƙofar gida, zaki iya fitowa mu tafi. Ya faɗa a taƙaice tare da yanke kiran, ya ɗora kansa a stiyarin mota, ya limshe idanuwansa yana bin kira'ar da ya saka ta Sudais. Nan da nan Zuwaira ta shirya cikin wata tsadaddiyar atamfa wadda aka yi wa ɗinkin doguwar riga. Ta fito tsakar gida tana jiran fitowar mama daga banɗaki. A'a, wannan shirin fa haka, ina zaki je? Mama ta faɗa da take ƙoƙarin ajiye butar da ke hannunta. Murmushi Zuwaira ta yi ta ce, Mujib ne ya zo, yana mota yana jira na. Jinjina kai mama ta yi ta ce, gaskiya kam Allah ya sa tafiya za ku yi, dan ni kam na kosa da cin rake da nake yi, dan na lura dan abin da kika bani shine za mu cinye a tare. Girgiza kai Zuwaira ta yi kawai tare da jan akwatinta. Dakatar da ita mama ta yi ta iso har inda take ta ce, wallahi nan da kwanaki 3 ki cika min alƙawari na. Na gaya miki basussuka sun min yawa, don haka cikin gaggawa nake son kuɗin. Tsaki Zuwaira ta ja Cikin kosawa ta ce, "Wallahi mama, kin fiye son kuɗin bala'i. Ni kam na rasa ina kike kai kuɗi. Ke ba ɗa ba ballanta na jika. Kwana 4 fa kenan da baki 50,000, kuma ban san abin da kika yi da su ba, amma kin ce wai sun ƙare." Cike da masifa mama ta soma bala'i, "To tambaɗaɗɗiya, yi min gori saboda kin ɗauki wasu ƙananan kuɗi kin bani. Idan ban haifo ki ba, ta yaya za a yi har ki auri namiji irin Mujib ɗin?" Janye akwatinta ta yi tana ƙunƙuni, ta ce, "Sai ki ta yi ai," ta faɗa tare da wucewarta ta bar mama sai sababi take yi. A mota ta same shi ba tare ta yi sallama ba, ta buɗe gidan gaba ta zauna, ta yi bake bake da ita. Dago da kansa Mujib ya yi, ya kalle ta da idanuwansa, ya ɗauke fuskarsa. Ya ji zafin yadda ta shigo masa mota babu sallama, amma dan baya son kula ta shi yasa kawai ya share ta. Bai tanka mata ba, ya ja motar ya bar ƙofar gidan nasu. Hon biyu mai gadi ya buɗe katon gate ɗin gidan Mujib ɗin ya shiga. Yana tsayar da mota, Zuwaira ta balle murfin ta shige cikin gidan. Mai gadi ya shigar mata da kayanta. Akan kujera Mujib ya same ta ta yi ɗaiɗai. Ta ce, "Yunwa nake ji fa." Tamkar bai ji abin da ta faɗa ba, ya share ta ya nufi ɓangaren sa. Miƙewa tsaye ta yi ta soma masifa. "Wai Mujib, me kake nufi ne? Na lura da wulakancin da kake yi min fa. To ka sani ya fara isa ta wallahi. Ni kam na gaji da wannan cin fuskar." Cak ya tsaya yana jifanta da wani wulakantaccen kallo. Sai a lokacin ne ya kula ta da cewa, "Ki yi maganin wulakancin mana idan kin gaji." Ya gyara tsayuwarsa yana ci gaba da kallonta, ya ci gaba da cewa, "Ina raga miki ne sakamakon ciki na da kike ɗauke da shi, saboda haka ki kama kanki, ki bi ni a hankali, kin ji ko?" Ya faɗa tare da hayewa sama ya bar ta tana cizon yatsa. Zaman yan bori ta yi akan kujera tare da jinjina kai. Ta lura san Mujib bai da niyyar saukowa, don haka dole ne ta ajiye girman kanta ta lallaba shi. Ko da ya wuce ɓangaren sa, wanka yayi kawai ya fice. Ta window ta hango fitarsa da mota. Cikin kankanin lokaci ya dawo. Hakan ne ya tabbatar mata da cewa gidan Ammi ya je ya ciko tumbinsa. To ita me yake nufi da ita kenan? A ɓangaren Aisha kuwa zaune take suna kallo ita da Ammi, jefi jefi suke hira. Wayar Aisha ce ta ɗauki ƙara, ko bata duba ba ta san ko wane ne ke kiran nata. Sai dai wannan lambar ta Najeriya ce. Kallon Ammi ta yi, ta ga ita ma ita take kallo. Da sauri Aisha ta ɗauki wayar tare da ficewa a falon. Murmushi Ammi ta yi don ta lura da Aisha tun da suka dawo. Ɗakinta ta shiga ta zube a kan gado tare da picking call ɗin. "Sweetheart, ya kike?" Jin muryar tasa ya sa ta limshe idanu. "Ina lafiya hubby, fatan kai ma haka." Gyara kwanciya ta ce, "Mhm. Yanzu haka mun shigo Najeriya ni da antina da kanwata. Don haka gobe idan Allah ya kai mu za mu haɗu. Ki min sending address ɗinki, kin ji?" Da sauri Aisha ta tashi zaune, sai ta ji kirjinta ya hau bugawa. Duk da cewa za ta so ta ga masoyinta, amma ta yaya za ta faɗa wa Ammi? Cikin ƙarfin hali ta farta, "Gaskiya na ji daɗi. Zan sanarwa da Ammi na da Abba na zuwanka." Murmushi yayi ya ce, "Babu damuwa." Sun jima suna waya kafin suka yi sallama. Ita dai har lokacin tunanin inda ta san muryar take yi, amma ta gaza tuna ina ta san muryarsa. Gashi ta san muryar shi kuma ya ki bayyanar mata da kansa. Tana tashi karab suka haɗa idanu da Ammi. Sam Aisha bata san Ammi ta shigo ɗakin ba. Sun koyar da kanta Aisha ta yi cike da matsananciyar kunya, tana wasa da yatsan hannunta don ta san tabbas Ammi ta ji abin da take faɗa. Dariya Ammi ta yi tare da ƙarasowa inda take ta ce, "Ai na san tun da kika liƙe ma waya ta zama abokiyarki, na san da walakin. Yaushe sirikin nawa zai zo, kuma ina ma kuka haɗu?" Da sauri Aisha ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta ta faɗa kan gado. Tana jin Ammi na yi mata dariya tare da cewar za ta sanarwa da Abba aure take so ba karatu ba. A ranar Aisha a ɗaki ta wuni saboda tsananin kunyar Ammi da take ji. Bayan kwanaki 2 da misalin ƙarfe 3 na rana, Ammi ta gama shiryawa bakon Aisha abinci na alfarma kala-kala da lemummuka. Aisha kam ta shirya kanta cikin wani haɗaɗɗen lace peach color da brown, ta yi masifar kyau. Ta sha adon sarƙa gold tamkar za ta je gasar kyawu. Har ƙarfe 3:30 bai kira ta ba, sai ji ta fara shiga damuwa. Tana cikin tunani wayarta ta fara ƙara. Da sauri ta ɗaga ganin lambarsa. "Baby, ga ni fa na ƙaraso, ina waje." Da sauri Aisha ta tashi tare da yaye labulen windanta, ƙirjinta na bugawa. Wata haɗaɗɗiyar baƙar mota tsadaddiya ta gani a parking space. "Amma ban ganka ba," ta faɗa muryar ta na rawa. "Ki ƙaraso mana," ya faɗa tare da katse wayar. Ajiyar zuciya Aisha ta sauke. Mai gadi ta sanarwa da ya kai shi ɓangaren baƙi. Gyalanta ta yafa ta saka flat shoe ɗinta, sai kamshi take zubawa. Ta shiga ɓangaren Ammi ta yi mata sallama. Ta tinkari falon da aka sauke bakonta. Ƙirjinta sai lagude yake yi. Cikin sassanyen murya ta yi sallama tare da yaye labulen falon. Turus Aisha ta tsaya tana kallon bayansa a yanda ya goya hannayensa akan bayansa. Duk da bata gan shi ba, amma ta san shi ɗin kyakkyawa ne. Dan a iya kyan zati da Allah ya yi wa jikinsa kaɗai ta gane hakan. Yadda ya juya baya ya zuba wa katon hoton Abba da ke manne a bangon falon idanu. Yajin Aisha ne ya soma bugawa, nan da nan ta ji tana fargabar haɗa idanu da shi. Rinsa idanunta ta yi tare da ambatar sunan Allah daidai lokacin da ta ware su a kansa. A lokacin da ya amsa.
Sallamar ta cikin daddadar muryarsa. Zaro idanuwa ta yi tare da ja da baya. Yaya Sam'an? Aisha ta ambaci sunansa cike da firgici da mamaki a fuskarta mai ɗauke da alamomin tambaya a kanta. Labbanta ne suka fara rawa cikin ƙarfin hali ta furta, "Ina?" Da sauri Sam'an ya ɗora yatsansa akan labbansa ya katse ta da cewar, "Shigo ciki mana," ya faɗa tare da zama a ɗaya daga cikin kujerun, ya kafe ta da idanunsa yana murmushi har ta ƙaraso. Sai dai bata zauna ba ta soma tambayarsa, "Ya Sam'an, baka ga wani baƙo ba? Kuma yaushe ka shigo ne kai?" Dariya ya yi mata tare da shafa gemunsa don ya lura da halin da Aisha take ciki na mamakin ganinsa, sannan duk ta rikice ta rasa irin tambayar da za ta yi masa. Bata ankara ba sai ji ta yi Sam'an ya riƙo hannayenta baki ɗaya tare da zaunar da ita akan kujera. Murmushi yayi yana kallon yadda Aisha ta daskare sai faman cizon labanta take yi. Zuba mata idanu yayi yana kallon ƙwayar idanuwanta, a hankali ya farta, "Ni ne ai bakon naki, ni ne wanda kike dakon zuwa. Ina mai addu'a da fatan samun karɓuwa a gare ki." Girgiza kai Aisha ta yi tare da ƙaƙaro wani busasshen murmushi ta ce, "A'a ya Sam'an, please mu bar wannan wasan." Ta ƙarasa maganar tana duban wayarta za ta kira bakonta don ta tabbatar da abin da take gani a yanzu. Karɓe wayar yayi a hankali ya soma magana, "Me yasa ba za ki farin ciki da ganin wannan ranar a gare mu ba? Me yasa kika kasa yarda da ni ne boyayyen masoyinki? Aisha, na jima ina da kwan soyayyarki, na kasa bayyana kaina ne kawai saboda ina tsoron ki ki amincewa, kuma a lokacin kina da ƙuruciya bai zama lallai ki fahimce ni ba. Ina tunanin yanzu ne lokacin da ya dace ki san da ni a matsayin masoyinki." Ya numfasa ya ci gaba da cewa, "Aisha, Allah ne ya jarabce ni da ƙaunarki. Wallahi ba zan iya misalta yadda nake jin son ki a zuciyata ba. Tun a wancan lokacin na bar miki gurbi a zuciyata, na ki kula kowace ƴa mace saboda ke kaɗai ce ke da muhalli a zuciyata, kuma ke kaɗai ce nake so na ƙare rayuwata da ita. Kyakkyawan ɗabi'unki da kunyarki su ne abin da suka fusgo zuciyata zuwa gare ki. Dan Allah ina roƙonki, dan girman Allah ki daure ki yi min masauki a zuciyarki." Ya faɗa cikin wata iriyar murya yana kallon Aisha da kalaman Sam'an suka daskarar da ita. Wata ƙwalla ce ta cika mata idanu, ta fashe da kukan tausayin kanta mara sauti. Duk da ta san ya Sam'an mutumin kirki ne, amma ko rantsuwa za ta yi akan Sam'an yaudarar ta yake so ya yi. Idan ba haka ba, ta yaya mutumin da ke rayuwa a cikin Turawa ya nace wa yarinya kamar ta, wacce a Najeriyar ma bata gama shiga cikin tsawon wayayyen mata da boko ba? A hankali Sam'an ya kuma tashi, har cikin zuciyarsa yake jin kukan nata. Zai yi magana ta katse shi tare da girgiza kai ta soma faɗin, "Wautar da na yi shine amincewa mutumin da ban san wane ne shi ba nake magana da shi har na shaƙu da shi." Haɗe hannayenta ta yi guri ɗaya tana roƙonsa ta ce, "Ya Sam'an, don Allah idan wani ƙuduri kake da shi a kaina ka ajiye shi kamar yadda na ajiye soyayyar da nake yi maka a yanzu, kar ka cutar da ni." Cikin tsananin tashin hankali da mamakin furucinta Sam'an ya ce, "Aisha, kin san me kike faɗa kuma? To koma dai me zaki ce, wallahi ba zan daina son ki ba har ƙasa ta rufe idona, ko da kuwa ƙiyayyar da kike yi min na nufin babbar cutarwa a gare ni. Ya isa haka." Aisha ta faɗa cikin tsawa tare da ɗagawa Sam'an hannu ta sassauta murya da cewa, "A iya sani na ya Sam'an bai taɓa cuta ba kuma ba ɗan yaudara ba ne. Me yasa kake so ka fara a kaina?" Ya ce, "Wai Aisha, me ke damun ki ne?" Ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Ita ma tashi tsayen ta yi tana kallon ƙwayar idanuwansa cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Saboda na riga da na gano yaudara ta za ka yi. Kana so ka samu wata biyan buƙata ne ta rayuwarka a tattare da ni ko? Bayan kai kanka ka san cewa ni ba ajin ka bace, ni ba irin macen da ya kamata ka so bace, saboda ni baƙa ce kuma mai muni ce, ba kalar yayi ba, ba ni da kyau, gashi na tara gidadanci, har kana tunanin zan dace da namiji irin ka? Tabbas sai dai idan akwai wata manufa taka a kaina. Ai daman biri yayi kama da mutum, gane shi ne kawai ba a yi ba. Wallahi daga yau zan fara yaƙi da zuciyata wurin cire sanka, kuma zan fara nadamar fara sanka da na yi." Ta faɗa tare da ficewa tana kuka. Daskarewa Sam'an yayi a tsaye, tabbas da shi ya ɗaura wa kansa soyayyar Aisha da ba makawa yau sai ya fitar da ita a zuciyarsa. Me yasa Aisha ta zaɓi masa mummunar fassara ne? Ta wani ɓangaren kuma laifin Mujib ya gani, dan yana sane da cewa tunda Aisha ta tashi yake aibata ta da kyararta, gashi kuma abokin Mujib ɗin, dole ne ma ta yi tunanin yaudarar ta zai yi. Amma idan za ta yi masa adalci, ai ba halin su ɗaya da shi da Mujib ba. Zama yayi kan kujera tare da riƙe kansa da yake ji ya soma barazanar fashewa, yana ambaton sunan Allah. Ya jima a haka kafin ya tashi ya ja motarsa ya bar gidan zuciyarsa babu daɗi. Ko wurin Hajiya bai shiga ba, ya bar gidan zuciyarsa a dagule. Da gudu ta shigo falo, bata tarar da Ammi ba, ta wuce ɓangaren ta tana sharar kwalla. Wayarta ta ɗauko ta yi blocking numbers ɗinsa, ta kifa kanta a gwiwoyinta, ta dinga rero kuka tamkar ƙaramar yarinya. A yau kam ta ɗanɗani ɗacin so, ta kuma yi nadamar faɗawa cikin tarkon soyayya da ta yi. Ita kam so bai mata adalci ba da ta fara son mutumin da ke da burin yaudararta. Ta gode wa Allah da ta ankare da kowane ne tun yanzu.
Duk da ta fara nisa a cikin soyayyarsa, don ita har yanzu bata yadda Sam'an santa yake yi da gaskiya ba. Ta jima tana kukanta har sai da ta gaji dan kanta, sai dai zuciyarta cike take da damuwa. Wanka ta yi, ta saka kayan bacci, ta hau kan gado ta yi lamo a cikin blanket, sai sauke ajiyar zuciya take yi. Ammi ce ta turo ƙofar ɗakin cikin mamakin ganin Aisha ta ce, "Yaushe kika dawo ne? Ina bakon namu, ko har kin sallame shi?" Yunkurawa Aisha ta yi ta tashi zaune ta ce, "Na jima da dawowa, kaina ne ke mun ciwo, shi yasa ban samu na shigo ɓangaren ki ba." Cike da kulawa Ammi ta ce, "Ayya, kin sha magani?" Girgiza kai Aisha ta yi alamar a'a. Ammi da kanta ta ɗauko mata magani da ruwa ta tsare ta tana mata faɗan zama da ciwo ba ta shan magani. Sosai Aisha ta ji daɗin maganin don ko wani matsanancin ciwon kai take ji sakamakon kukan da ta sha. Sai dai sam bata bari Ammi ta gane ta yi kuka ba. Kwanciya ta yi tare da rufe idanuwanta don so take ta yi bacci, amma hakan ya gagara. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.